Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwana, barka da wannan lokaci. Maganan Alafasi nake so in yi. Alafasi wanda yake mawaƙi, wanda na yi magana a kansa baya game da rubutun da ya rubuta a shafinsa da yake fatan a wannan yaƙi Amerika ta yi nasara a kan ƙasar Iran. So lokacin da na yi wannan magana, akwai wani ɗan uwa da ya kira ni kan cewa wai ban fahimci saƙon da Alafasi ya faɗa ba ne, ba haka yake nufi ba, kaza kaza. Na ce to shi kenan. Na ce za mu yi magana da shi ya turo min da jawabai da dalilai ta WhatsApp da yake nuna cewa wannan rubutu da Al'afasi ya yi ba wai haka yake nufi ba, ba yana nufin su Iran su yi nasara, ƙasar Amerika ta yi nasara akan Iran ba ne. To maganar gaskiya, yanzu dai babu wani doubt. Al'afasi ya saki waƙa a shafinsa. Al'afasi ya saki waƙa a shafinsa. Wanda yake bibiyan shafinsa na YouTube zai ga waƙar da ya sake mai taken "Tabbat yada yadai Iran". Wannan waƙa da Al'afasi ya sake da yake cewa wato halaka ta tabbata ga Iran, yayin da abin mamaki bai yi irin wannan waƙar yayin da ƙasar Isra'ila ta kashe Falastinawa sama da 50,000 ba, wanda a aksari yara ne da ƙanana, yara ƙanana ne da mata. Ba mu ga wannan waƙa ba. Ba mu ga wannan waƙan na Al'afasi ba a sadda ƙasar Amerika ta afka wa ƙasar Afghanistan ta kashe mutane da yawa. Ba mu ga wannan waƙa ba. Sannan ba mu ga waƙan Al'afasi yayin da ita ƙasar Amerika ta fara kai wa Iran hari ta kashe yara ƙanana a makarantu ba, wanda ba su ji ba ba su gani ba. Ba mu ga waƙan Al'afasi ba akan mutane wajen 500 da aka raunata aka kashe a Lebanon, wanda duka wannan bai wuce sati 2 zuwa 3 ba da Isra'ila ta yi. Duniya ta shaida wannan, kuma duka bayan an yi maganan tsagaita wuta. To bari ku ji in gaya muku, na rantse muku da Allah, bari ku ji wannan magana da duk wanda suke ganin cewa mu Ahlus sunna wai muna kuskure wajen goyon bayan Iran a wannan karan. To na rantse da Allah, ba ma Iran ba, in dabbobi ne ake faɗa da su kuma Amerika ta shiga take tsakanin dabba ne da Amerika, da wato al'ummar dabbobi da kuma al'umma Amerika ake faɗa, wallahi tallahi al'ummar dabbobi za mu goya baya. Saboda haka a matsayinka na musulmi ka dinga yin addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kare maka imaninka. Muna jin daɗin waƙan Al'afasi, musamman waƙoƙi da yake kan yaban manzon Allah, musamman irin Mustapha Mustapha da ya waƙa ce da ta karɓi sosai kuma ta yaɗu cikin al'umma. Ya yi waƙoƙi wanda suke nuna darajar annabi, ya yi waƙoƙi da suke ɗaukaka Alƙur'ani da addinin musulunci. Amma yau sai ga yau Al'afasi yana goyon bayan Amerika, duk da kasancewar irin al'umman ɗimbin rayukan da wa'innan mutane suka salwantar, wanda baki da baki Joe Biden, tsohon shugaban ƙasar Amerika, yake faɗa wa shugaban ƙasar Isra'ila a lokacin cewa na yi mamaki yadda kake amfani da miyagun makamai akan Falastinawa. Kuma su wa suka ba shi wa'innan makaman? Wato ƙasar Amerika ta bawa Netanyahu wannan makaman ya dinga gwaji akan rayukan bayan Allah ƙanana jarirai, amma duka ba mu ga waƙoƙin ba. To wai shin da wani irin hujja ne zaka gamsar da mu a matsayin mu na musulmi masu hankali kan cewa wai a irin wannan mataki mu koma gefe, a'a kar mu goyi bayan kowa, a'a ko kuma a'a Iran ba abin goyon baya ba ne? Kai, bari ka ji, mu ba mahaukata ba ne. Wallahi da ilimin mu da hankalin ba za ku mai da mu wawaye ba, da ilimin ba za ku mai da mu jahilai ba, da hankalin ba za ku mai da mu mahaukata ba. Duk abin da kuke ji kun karanta gwargwado mun karanta shi. So amma yanzu ba a wannan muhallin muke ba, komai na iya sauyawa, komai na iya juyawa. Siyasar duniya ya kamata ka fahimta ba a waje ɗaya take ba. Yau za ta juya ga wane, gobe ta juya ga wane. Wallahi a yau a duniyar ɗan adam Ɗan adam bai da wani virus wanda hasta Turawan sun shaida, sun yadda cewa wallahi Amerika da Isra'ila ita ce matsalan wannan duniya. Duk da kowace daula da ka sani babu irin, babu abin da, wato kowace daula da irin abin da ta yi na ta'asa akan ɗan adam lokacin da ke so ta cimma bukatunta. But amma dai a wannan yanayi babu ido da ya mu'ayana wani ɓanna irin ɓannar da yanzu Amerika take yi da Isra'ila akan al'ummar musulmi. To amma wai har idan wayannan mutane ya rufe, zuciyarsu ta kekeshe, su kasa zaune, su kasa tsaye, su suna ganin ai faduwan Amerika da faduwar Isra'ila kan faduwar su. Saboda Allah jama'a, muna kallo duk yadda kake ganin ta'addancin Shi'a a jiya, yau ba sa iya irin wayannan abin da kai kake ganin suna yi wanda aka rawaito a tarihi. But a yau duniya yau ba Shi'a ce matsalan ba. A duniyar yau kai ka riga ka sani, kowa ya shaida, wallahi tallahi Yahudawa su ne matsalan mu. Kuma Allah ya daɗe da faɗin wannan magana fiye da shekara 1000. Allah ya ce a wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna. Allah ya ce walakin la yash'urun. Idan ka ce musu kasi barna a doron ƙasa, su ce me? Ai su gyara suke. Allah ya ce ƙarya suke, su ne mabannata. Mutanen da Allah yake cewa la tattakizul Yahuda wa nasara awliya min dunil mu'minina. Musulmi fa ko da wasa ya ban taba ganin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna fifita Yahudawan zamaninsa da Kiristocin zamaninsa da sauransu fiye da munafikan da suke tare da shi ba. Munafikan da suke tare da manzo Allah, annabi kawai ya nuna ya taka tsantsan da humul adu fahzaruhum qatalahum Allah fahzaruhum. Amma wa'annan qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'til jizyata an yadin wa hum. Allah ce akan su za ku yi. Munafikai kuma aka ce ku yi taka tsantsan da su saboda cikin jikin ku suke bayar da kuke da su. To yanzu makaddara yanzu ka ɗauki Iran a matsayin munafikai, ɗauki Yahudu Nasara a matsayin makiyan zahiri. To amma ya ka iya yanzu wanne ne Allah ya fi kausasa harshe a kai? Kaga wani abubuwan babu lafiyayyen hankali da zai karɓe shi a matsayin dalili. Al'afasi dai ya rabta, shi yasa ka yi addu'a Allah ya kare maka imaninka. Wallahi har gwamma mutumin da ya fita cikin harkar nan bai goyi bayan kowa ba. Akwai wanda sun shiga sun da suka ga wannan kadiyar ba wanda suka goyi baya. Kaga wannan sun fi zama adilai, ba su goyi bayan Amerika ba, ba su goyi bayan Iran ba. Duk da akwai kuskure ma, tunda wanda aka je aka kai mashi hari aka zalunce shi, haka kawai ka je ka kai hari, wanda su ne Allah ya ce wa hum bada'ukum awwala marra, su ne suka fara takalarku. Albadi azlam, wanda ya fara shine azzalimi. Kaga kenan gudunmawanka zai fi ƙarfi zuwa ga wanda aka fara kaiwa hari ba tare da shi ya kai ba. Shekara nawa yanzu Amerika tana takalar Iran? Shekara nawa Isra'ila tana kai farmaki ba ta illegally cikin ƙasar Iran ta kwashe kuma lafiya, saboda Iran a lokacin tana duba bai zai je ya kai ya komo. So amma saboda duɗewar basira da son zuciya fa, kai fa ba annabawa ba ne, ba annabi ba ne kai, bare a ce Allah ne maka wahayi abin ya tafi a haka. Abin da kake ji ka karanta, mu ma mun karanta Qur'anin nan da mun karanta, mun fahimci daidai gwargwadon abin da za mu fahimta. Hadisan nan, tarihin nan, gwargwadon abin da za mu karanta mun karanta. To me zaka nuna mana hadda kake ganin zaka bayyana wani dalili? Idan har babu dalilin da zai sa ko ka goyi bayan Iran a cikin wannan fada, to ko ba dalilin ko da zai sa ka goyi bayan Amerika ta kowace irin fuska. Illa iyaka ka bar shi a matsayin azzalumai biyu ne ke fada, kai ba za ka goyi bayan dukkan azzaluman ba. So amma a taƙaice gaskiya Al'afasi ya zubar da kimansa a idanuwan 'yan uwansa Larabawa, ya riƙe kimansa a idanuwan musulman duniya, saboda babu lafiyayyen musulmi mai hankalin da zai goyi bayan wa'innan mutane da suke kashe mutane. Ka duba file file da ake fitarwa na Da cin zarafin ɗan adam a Jeffrey Epstein file da ake fitarwa. To wallahi tallahi mu shiga taitayen mu. Wallahi wannan hanyar halaka ce mafi girma. Mu dole mutum ya shiga hanyar munafinci, kufurul aqida, wato nifaqul nifaq wanda yake na aqida. To saboda haka wannan saƙo na ne, wanda yake ganin saƙon nan bata mishi ba, ka je ka duba abin da ya maka. Ni ra'ayina ne kuma ina da dalilai akai, amma wallahi babu dalili akan wannan. Abin kunya ne, abin Allah wadai ne. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ƙoƙarin da fa suke yi irin ta ne ya kamata a ce Saudiya da ƙasar Kuwait da sauransu, wannan jarumtan ya kamata a ce suna da shi. Ai abin takaici ne a ce yau ga shi'ar da kuke zagi, muke aibantawa, muke kawo dalilai akan kafirci da ke cikin aƙidunsu, a ce kuma yau su suke irin wannan jarumtan, mu kuma muka koma muna muwalati zuwa ga Yahudu Nasara. Ai lalaci ta tabbata akan mu, saboda asalin wannan jarumtar tamu ne tun a tarihin kakanninmu, tun daga kan sahabbai har zuwa wannan zamanin namu. To wannan shine, Allah ta'ala ya samu dace.